أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da daren 19 ga watan Jumada Ula, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 3 ga watan 12 miladiya shekara 2023 in ya inganta, wanda kuma insha Allahu ta'ala wai wannan shine darasinmu na 11 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Sala na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara daidai da kuma aiki da daidai. Idan uwa ba su mance ba, satin da ya wuce mun karanta inda malam yake cewa wa kana yaqulu, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance na cewa idza salla ahadukum, idan ɗayanku zai salla, ila sha'in yasturuhu minan nas, sai ya sa wani abu wanda ya mishi sutura tsakanin shi da mutane. Yace fa arada ahadan an yajtajaza bayna yadayhi, sai wani ya nemi ya shiga tsakanin shi da wannan suturai. Annan Muhammad sallam ya ce faliyadfa fi naharihi, to ya kai mai tunkuɗa, ya kai hannun shi a setin ƙirjin shi, waliyadra mastata'atu, sannan ya kai mai wannan tunkuɗa iya gwalgwado. Wa fi riwayatin falyamna'ahu marratayn. Malam ya ce a wani ruwaya, ka nemi mutunan da ya shiga, mutunan da ya nemi ya shiga tsakaninka da satararka so biyu. Fa in aba, in kuma wannan mutunan ya kiya, falyuqatilhu, to sai ka yaki wannan mutunan. Fa inna ma huwa shaytan, saboda shi wannan mutunan shaytani ne. Malam ya ce wa kana yaqul, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa law ya'lamu al-maru bayna yaday musalli, lallai da a ce ɗayan ku ya san irin zunubin da ke da kai ta ka wuce gaban mutunan da yake sallah. Ya ce da mutum ya san ma za alaihi, gwalgwadon abin da ke da kwai na zunubi, ya ce lakana an ya ƙifu 40 khairan lahu min an ya muru bai na yadaihi. Da mutum ya tsaya 40 da ya bi ta gaban mutunan da yake sallah, matuƙar ya sa sutura, da mutum ya san irin zunubin da ke da kwai. Wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo wannan sauran bayani a cikin Aslu Sifatu Sala na shi. Ya so ya ce ana cewa mai ruwa yadda aka tambaye shi ya ce ya mance, an dai ce 40, shekara 40 ko zamani 40 ko minti 40.
Shine babban malami Imamun Nawawi cikin sharhin da yamma Muslim yake cewa kawai dai wannan hadisin abin da yake nuna mana haɗarin da ke da kwai ka bi gaban mutumin da yake yin sallah. Musulunci bai karantar da mu ba mutum na yin sallah matuƙar ya sa sutura ka ƙetare wannan suturar tashi ka wuce shi. Muna fahimta yan uwa? Sannan kuma mun sha bayani kenan mutumin da bai sa sutura ba da za ka bi ta gaban shi kana da laifi. Malumai suka ce babu laifi tunda wannan mutumin bai sa sutura ba wanda yake nuna ga iyaka wurin shi. Wannan mun yi bayani ita ma suturai. Mala ya ce wannan hadisan guda biyu Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi, a wata ruwaya ta daban kuma Ibn Khuzaima shi ya rawaito wannan hadisin. Malam ya ce ma yaqta usala, abin da ke dace sallah shine ai ƙasa can sai ya ce ai al yaqta shine ai butlanuhu, abin da ke lalata sallar mutum baki ɗaya. Wa kana yaqulu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana cewa yaqtu salatu rajul, abin da ke bata sallar mutum idza lam yakun baina yadayhi ka akhir rahal, matakar bai sa gaban sallar shi ba daidai abin da muka ce dan sirrin nan na raƙumi kamar muciya. Annan Muhammad sallam ya ce matuƙar mutum bai sa makwatankwacin wannan abun ba, abin da ke ɓata mai sallah shine almar'atu, mace. Malam sai ya sa ausaini an parental sai ya ce alha'ida ita ce mace wadda ta balaga. Ya ce wal himar da kuma jaki, wal kalbul aswad da baƙin kare. Wannan abubuwan guda uku duk lokacin da mutum ke sallah suka bi ta gaban shi, wannan sallar tashi ta lalace. Malam ya ce ƙala Abu Dhar, sai babban sahabi Abu Zar ya ce ƙultu ya Rasulullah, na ce ya manza Allah, ma balul aswad min al ahmar, mi ya bambanta baƙin kare da sauran karnuka da sauran masaran kare ko jan kare ko da sauransu? Faƙala sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alkalbul aswad ash-shaytan, ai alkalbul aswad shi baƙin kare da kake kallo, in ji annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce shaidani ne. Muna fahimta? Gashi nan sai malam ya ce kenan abin da ke ɓata wa mutum sallah in ji annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne wannan abubuwa guda uku. Na farko akwai mace, ba kowace mace ba sai mace wadda ta balaga. Duk mutumin da yake sallah macen da ta balaga ta bi ta gaban sallar shi, wannan sallar ta lalace. Haka kuma jaki in ya bi gaban sallaka, sallaka ta lalace, da kuma baƙin kare. Muna fahimta yan uwa? Kun ga wannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da suke ɓata ma mutum sallah. To menene hukuncin mutumin da ya zo yana sallah sai wasu abubuwa saɓanin wa'annan suka bi gaban sallar shi, sallar shi tana nan koko shi ma sallar shi ta ɓace? A sallar shi tana nan lahiyar talau, ba wani abu da ya taɓa sallar shi. A babu.
Wasu wanda aka da ba su sa amma ba abin da ya karya ta matuƙar ba wayannan uku ba ne aka ambata.
Masha Allah, wannan shi ake ce makaratu. Duk abin da annan Muhammad sallam bai hana ba to kawai wani ya hana wannan abu. Sayyidina Umar Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mishi yarda ya ce ya Rasulullah, ta ya za a yi matanmu suna hitawa irin yadda sauran mata ke hitawa? Zuwan musulunci ba kai tsaye ba ne aka ce mata dole sai sun sa hijabi sai sun yi kaza. Ya Rasulullah, ya kamata a ce matanmu da matan wanda ba namu ba sun bambanta. Annabi ya ce Umar saurara ka ji, matuƙar Allah bai sabkar da hukunci ba ni annabi ba isa in yi hukunci ba. Allahu akbar. Kaji daga bakin wanda ake ma wahayi ya ce in dai mai ba da umarni bai ba da umarni ba, ni bin isa in ba da umarni ba. To menene ya kai wani malami dan kana jin girman malumta an tambaye ka abin da annabi bai ce ka ce a kaza kai, wallahi yanzu ka shiga wuta. Shi yasa kuka ji Allah ya ba da cikakken shaida ka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake cewa wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa. Yace ku saurara, shi annan Muhammad bai magana da son zuciya, in huwa illa Wahyin yuha, da kaji annabi yayi magana to wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala. To kaga nan karambanin wasu daga cikin fuqaha da suke cewa to ai duk mutumin da ya kuskura yake sallah sai wani abu ya gitta gaban sallar shi, matuƙar ba wannan abubuwan guda uku ba ne, ai sallar shi ladan sallar shi ragagga ce. Sai a tambaye su ya rage su, sai a ce to da kuka ragewa kuka ba ladai. Shi dai annabi bai ce ba ta rage ko, ai mun karanta can baya. To kai da kace ta rage, nawa ne ka rage mai cikin ladan sallar tashi? Da ka rage kuma wa ka ba? Shi yasa wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayye shirya ita ce shirya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Aisha ba san wannan hadisin ba, da ta ji wannan hadisin sai ta ce kai subhanallah, me ya same ku za ku haɗa mu mu mata da jakkai da karnuka? So nawa ma ni annan Muhammad sallam na sallah ina kwance saman gado, ai mun karanta nan ko. Sai aka ce to Aisha dama aikin ki ne, kin sha ban mutane istidraki, za a zo sahabbai su yi wata magana ki ce a'a ba haka ba ne, ga shari'a annabi. To na Aisha ke ma kin yi kuskure, wannan hadisin biki san shi ba. Annabi bai ce ba ai baka sallah mace na gaban ka, me ya ce? Gittawa. Muna fahimta? Kuma annan Muhammad sallam shi ya ce mace baliga, dan haka ke Aisha yanzu ke asuwa zaki kore magana annabi. Tace a hakan, tace a to shikenan, ita ma ta yi. Kaji wanda gaban su wahayi ke samkowa, mu kuma na ai ta jama mutan hadisi sai ta to amma dai ka san me ya kaza ya kaza yayi ta ma kauce kauce. To kaji mata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ake kira da uwayen masu imani. Kaji wannan ke nuna diya da ka kai matuƙa a ilimi akwai abin da sai ya nuna kai baka san shi ba. Aisha ita ta ratso tsakanin sahabban nan, malumai suke cewa kallabi cikin rawunna, ita ta kutso cikin rabka-rabkan sahabbai su Abu Huraira, su Ibn Abbas, su Ibn Umar, wanda suka yi kowa har da hadisai, Aisha ta shigo cikin su. Shi yasa cikin mata in ana magana karatu daga an ce Aisha sai dai a yi shiru. Sahabbai za su magana a kai ama Aisha ta ce asali maganan ba haka take ba, kaza da kaza da kaza, kuma dole su amsa saboda sun sallama ta yi su ilimi. Za a zo wani abin ana neman hukunci daga an rasa sai a ce a je wurin Aisha. To amma kuma gashi na Aisha ta yi kuskure. Wannan yake nuna mana duka ɗan adam zai iya kuskure, ɗabi'a ne ma na ɗan adam. Cikakka ɗan adam in shine a same ka kana kuskure, daga kaji an ce kai baka kuskure to wallahi ba mutum ba ne, kuma an cuce ka, kuma an baka siffar da bata dace da kai ba, shine siffa Allah subhanahu wata'ala. Alaikum salam. Bata sha ba, jazakumullahu khairan. Ko aha, Allah saka da alheri. Kun ga ita kuma bata sha ba, mu yanzu sai ka jawo hadisa. Allah ji kamala Abdul Malik ya ce duk sai ka gama bayanin ayoyi da hadisai sai mutum ya kuka akuya sai ya sha kwana, sai ya ce me shine me, amma yanzu me ya kaza yayi ta yi. Duk bayan ka gama annabi ya ce shine ai Allah ya ce su masu imani inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkum bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'ana. Kawai cewa suke mun ji mun miƙa wuya mun yarda. Mu wane ne mu a ce annabi ya ce mu ɗaga magana? Amma yanzu da yawa wallahi shi yasa kuka ga ko ba inda cuwa-cuwa ta shiga irin da'awa Ahlus sunna. Na ranci da Allah, Ahlus sunna daga ya samu wani Alhaji yana ɗar mai gindi sai ta halitta mai abubuwan da yake so. In Allah ya taimake shi uwayen shi ba su fahimci abin da ya fahimta ba, bai iya hitawa ya yi bayanin wannan abin ba daidai ba ne. Muna fahimta? Wallahi son zuciya ta shigo cikin da'awar sunna. Shi yasa kuka ga yanzu zaka ga babban malami cikin manya-manyan malaman Ahlus sunna amma bai da wani kwarjini a wani wasu wanda ba Ahlus sunna ba. Me ya ja wannan? Rishin riko kan gaskiya. Kun san abin da wane ya gayi gaskiya ne, amma saboda da Alhaji wane da malam wane da hajiya wance suna kan wannan abin sai ku ce a kai ma malam wane ai akwai sabanin malamai. Allah ya tsine ma sabanin da zai hana abu magana annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abin ya hallaka mu. Ku dibi da Ahlus sunna yadda suke da izza, suna da isa. Yanzu ha Duk sai ka gama kai gusa can baka ji ga cikin ku can malam wani ya ce wannan magana ta annaba malamai sun yi saɓani. Shi yasa wannan saɓani shari ne. Ko ba yau ba in an tambayi malami in ba abu ba ne wanda yake annan Muhammad sallam an samo can yayi kaza can yayi kaza, kawai ka bi shirya annabi. Duk wasu malamai da aka ce sun yi saɓani su riƙe sabanin su. Shi yasa wai aka zo ana ce ma si Ibn Taymiyya, su Malam Albani Muhammad mai wannan littafin da suka yi fatawa kan cewa layar Qur'ani bata halitta ba, shan rubutu makaruhi ne, aka ce ai ga sai Ibn Taymiyya ce ayya ku ba Ahlus sunna ba ne. Ibn Taymiyya wani dalili ya dogara da shi? Ai ga to ai dalilin da Ibn Taymiyya dogara da shi ba inganta ba. Oh, bai inganta ba, sai ku ce shikenan. Sai ce kai ku saurara ku ji, mu Ahlus sunna ba mu ba dariƙa muke bi ba. Mun gane? A'a, mu duk wanda ya gaskiya ne muna tare da shi. Yace babban malami Ibn Taymiyya Allah ya kanshi da rahama, ya ce mu duka Ahlus sunna da kuke kallo cikin mota muke, direban mota shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk wanda yake cikin motar fasaje ne. To dan wani fasaje ya sabka, kai kuna tsakar tahiya kuna so sai kun je ya mai an kai Konni ya sabka, dibi yake nan ne ya man kai sai ka sabka. A muna fahimta, ai ba ka sabka ko saboda ya sabka inda ba a sabka. To haka nan ne mu dukkan malamanmu mun yarda suna kuskure suna kan daidai, cikassu ma su ne mutane a ce sun yi kuskure. Shi yasa zaka ga ba wani malamin Ahlus sunna da zaka dagawa a duniya kowane ne a ce ma bai kuskure ba, babu shi, kowane ne. Sabanin wasu daga cikin 'yan shi'a da wasu daga cikin 'yan tabligh da su 'yan ahmadiyya da su 'yan ɗariƙu. Kai yanzu ɗan ɗariƙa za ka ce musu shehun ya kuskure, ba sai an raba ku da shi ba. A wata kalasi ina ma wasu yara Icud Islamic, mun zo kan wata magana kan salata annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai nike kona salatul fati, nike cewa ka ganin Tijani ya ce kaza ya ce kaza, in ya si Aliyu Harazimi ne ta kawo. Har maganar sahabbai muka kawo muka kore muka ce ko sa Abubakar suka yi magana inda ta saba wata annabi ayi waci da kasu. Kai wani ilaf sai ya ce mala abar taba su Tijanin nawa. Dan an taba sa Abubakar bai ce abar taba ba, amma ko da aka ce su in yasi su Tijani ya ce me sai a bar taɓa su Tijanin nan sai in yasin, na ce tar an bar taɓa, wato mu ci gaba da karatu. Shi ba karatu yayi ba, in na biya mishi a matsayina na malamin shi jayayya za mu yi ta yi, ko ba haka nan ba? Kenan sai mu ci gaba da karatu kawai. Amma malaman shi ai sun san me ake gai. Shi yasa kakka zo kana da awa wasu za su neman su tada hankali, kakka biyo musu, kai karatu ka sa gaba, abin da kake ba daidai ba ne su sa littafi su ce ba daidai ba ne mana, ba shikenan ba. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Shi yasa a hir in ka kai musulmi a ce ma annabi ya ce ka ce amma dai, ka a ce ma annabi ya ce ka ce ba ka ga ba haka nan mutane suke ba, ina ruwanka da mutane su aka aiko ma. Na ranci da Allah duk wani malami da ka riƙe ko Ahlus sunna ko dan bid'a, wallahi tallahi in aka je lahira ka riƙe shi hujja sai ka shiga wuta. Wa aka aiko ma? Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa duk wani malami da zai dora ka kan wata shirya matuƙar ba ta annabi bace, ka rabu da wannan shirya, kan hayaniya ne kawai zai dora ka. Daga an zo an hala to miye shirya annabi kan kaza, miye shirya. Yanzu kadiba yadda tasirin da awa sunna ba ta da tasiri a cikin mutanen da suke rayuwa, ana kalla an gane sunna. Ga ya mun wani arme da wani arme ne aka zo aka yi sunna, ko ba haka nan ba? Gaya mun wani zanen suna da wani zanen suna aka bi shirya annabi, ko ba haka nan ba? Ba kullum ana da awar sunnan ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ai ana karanta yadda annabi ya yi arme sai da ai dariya a wuce. To yin wannan ai shine sunna. Kuma wallahi ba wani malamin Ahlus sunna da zaka zo aka ce malam hadisin nan da ka karanta mun muke son mu yi aiki da shi, ni da kai mu yi tarayya da kai cikin sunna, ce nami na arme, ce a haba kai ma baka ga ka san harkan matan nan in ba an yi kaza an yi kaza an yi kaza an yi saboda mi matan suke gaban mazan na bin su baya. Wani Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, Allah ji kanshi da rahama, ba da ya mutu ba, ya ce wai kun san me yasa ba ku ga Ahlus sunna sun zo sun yi wa'azi an bar taron zanen suna na maza ba? Yace kun san me yasa suka kasa hana na mata? Yace ai da na matan da na mazan duk ba daidai ba ne, na mazan ya ma hi sauƙi kan na matan. Yace kun san me yasa suka gagari su hana na mazan?
Yace saboda matan suke gaba, mazan na bin su baya. Wallahi ba kowane namiji ba ne yake cikakken namiji cikin gidan shi. Zaka ga a zo arme, za a buga orkestar, uban ya taɓaɓatun baki, ni yanzu cikin unguwa su liman su ta allaci ne muni. Na gaje cikin gida, alashi mene ne abu na rana guda, abin da ba gare ka faro ba, a ce kawai ka takura maɗiyarka, mine ne in an buga kahin kai nawa aka buga, kuma ga yaran suna zamna gidansu, ai murna ce ba wani abu ba ne. Da ga hito sai ku ce to Allah yara a bar su da su yi, tunda dai ai ba su taɓa yi ba sai wa a bar su su yi. Kaga ya je an sauya mishi alƙibla, da hadisan da kuka yi ta bashi sun tashi a banza. To amma da ya ga Ahlus sunna, malaman Ahlus sunna suna aiki da wannan, ɗaliban suna aiki da wannan, da shikenan sai abin ya zama na al'ada cikin mutane, ko ba haka nan ba? To amma ba ai da malamin Ahlus sunna da wancan wanda ba Ahlus sunna ba, in za almi duk abin da ake yi ana yi wallahi. Duk taron da ka san ana yi, fatan ƙauyawa, fatan larabawa, shai subhanallah. Malam ya ce wannan hadisin Imam Muslim da Abu Dawud su suka rawaito shi da Ibn Khuzaima. Yace haka shi ma ka diba cikin littafin shi Tahziru Sajid min Ittikhaz al-Qubur al-Masajid da kuma Ahkamul Janaiz, ya ce duka ya kawo wannan hadisan. Sai malam ya ce as-salatu tijahal qabr, shine mutun yayi sallah a ina? Wurin kabari ko kuma makabarta. Har yanzu ba mu zo sallah ba, daga min idanun za ku ji malam ya ce niyya. To mun fara bayanin sallah kenan insha Allah. Malam ya ce wa kana yanha anis salati tijahal qabr, annan Muhammad sallam ya kasance yana hana ayi sallah a makabarta ko kusa da kabari. Fa yaqul, yana cewa la tusallu ila alqubur, ai kakku yi sallah ya zamana kun sa kabari shine alqiblarku. Yace wala tajlisu alaiha, haka kuma kako kuskura ku zamna a ina? Akan kabari. To kun ga nan ma akwai da yawa na daga cikin wannan nake ce muku satan ga mu yi magana kansu, ‘yan tablig. Wallahi akwai daga cikinsu masu bautar kabarruka, kuma duk ɗan tablig na kirki an da Pakistan da Makka wurin shi zai yi ta tara kuɗi ya tafi Pakistan. Kuma daga Pakistan, wanda suka san Pakistan in suka ce daga Makka da ka tafi Pakistan wanda ka dawo nan, amma sai ya wuce ya tafi can wurin. Jama'atu tabligh ai kun san su ko, masu kiran mutane a zo a yi da'awa kwana 3 sati guda. Malam Albani ya ce abin ya koma ɗariƙa. Su ma in ka shiga cikin su akwai wasu zikirai da suke badawa. Shi yasa insha Allah abin da yasa ban yi magana kansu ba, akwai muhadara da nake na ina shirya kan jama'atu tabligh ɗin nan. Akwai masu bid'a ta shirka cikin su, akwai masu bautar kabarurruka cikin jama'atu tabligh, wanda ga markazin su nan masallacin wanga na juma'a na gidan gawa, nan ne dandazon su, nan suke haɗuwa, nan suke shiga masallatayya suna kiran mutane kan a zo a tahi. Da'awa ce wadda ake ba ilimi. Yau in ka shiga tabligh yau sai kayi wa'azi, duk wanda ya kai ka. A wai bayan na karanta sai da na je sorti kwana 3 in ga yadda ake yi. Ba a kai ma ka je ko? Kai ma ka je to? Kai ma ka tafi ko? Yau in ka shiga sai ka yi wa'azi. Akwai abubuwan da har halwa ana shiga, ka keɓance kai ta kuka, irin abubuwan 'yan ɗariƙu da ake yi. In za ku tahiya ba ana sa wani cikin masallaci ba, wai ya yi ta'adda yana kuka, ku kuma za ku zuwa ku kirawo mutane.
Wanda jaula suke ce wanda ake da maraice a sai a kira mutane.
A kira, ai ana barin wani cikin masallaci ya ta kuka yana addu'a ko? To yau in ka shiga sai ka yi wa'azi. Kuma su babu ruwan su kan aƙida, su babban manuwarsu waya za a yi a haɗa kai. Boka ma in yana iya tabligh ya zo, fasto ma su kawai a zo a haɗu dai. Wanda akwai babban manuharsu wai shine suna son su kafa daula na musulunci. Shi yasa wai su haɗin kai suke nema, ba ruwansu da aƙida. Tunda kuka tai kun ji ana maganar laya haramun ce zuwa wurin boka, su ba wannan ba matsalar su bace ba. Kullum falala. A yi hijira, eh, ka rabu da duniya, wai ka ji a rabu da duniya. Ka rungumi transformer ka mutu mala'in so kake ka rabu da duniya. To bid'o'i ne wanda suna cikin Ahlus sunna kuma kun ga sun yi shiru kansu ko? To dole mu ga ma juna mu gaskiya. Akwai littafi wanda akwai risala na Fauzan kai in tabligh, akwai na Usaimin, akwai littafin Albani wanda sai da suka buga kansu, sunan shi al-Imam Albani wa Jama'atu Tabligh.
Yau ne yadda na ga muku, yau in ka shiga duk wanda ya kai ka tabligh yau sai kai wa'azi. Shi yasa za ku ga su ba ilimi ba ne mana su, ai an ce balligu anni walau aya. Duk abin da ka ji ko da aya guda ce ka isar ta daga gare ni. Subhana wallahi tallahi, dole ahli sunna su tashi su yi hada da bid'ar da take cikin gida da wadda take waje.
Ko Allah ba mu asiri. Duk da ya shiga sai sa'a.
Eh, ko ka san me yasa duk wanda suke shiga ba malumai ba ne? Shi yasa ka gwada ka gani su waye malumai ciki, da hayaniya ce ake cikin tahiyya, hayaniya ce. Tabligh sun taba sa littafi su ce ku zo a karantar da ku qawaidi ko ahlari ko ishimawi?
Akwai wani gidan ruji, akwai wani gidan ruji ni da shi. Kamar ya sha ne in ja shi kan ya yi haƙuri da wani.
Sai ya gaya ma falla arwalla da na sallah.
Kuma ni wani ma sha na ake yi haƙuri ta yi
Eh, a zo a gyara imani, a zo a sami imani. Mutane wai dukkan nan munan ba mu da imani, sai ka hita zaka samu imani. Kaji malam ɗari ha na yana ba da labarin wani, ana cewa ka san akwai su da kawo kisoshi na ƙarya, wani ya shiga talauci ko da ya tafi tabligh ya dawo ya tar da gidan shi ya cika da abinci, an yi kaza an yi kajiwa kai annabi ta kai wallahi. Wani ko da ya ji haka yana matar shi tana da ciki, shi ma sai ya tafi tabligh, ko da ya dawo ya tarda ta ta kanjame daga ita haɗiyan duk ta bushe. Kai yanzu mai gida saboda baka da imani ka tafi ka baru, sai ce baki da imani na sake ki. Shi yanzu ya je ya samo imani. Kai subhanallah, wallahi akwai aiki da yawa kan Ahlus sunna. To yanzu kun gaba mu wannan, yanzu sai su ce muna son mu kawo hayaniya a hana mu karatu, saboda mi za a bayyana ma mutane abin da suke yi ba daidai ba ne. To in haka nan ne duka sauran Ahlus sunna su bar magana kan kowa mana, ko ba haka nan ba? Su bar cewa abokanci babu kyau, su bar cewa kiristanci babu kyau, su bar cewa yahudanci babu kyau, su ce kowa yayi abin da yake so. To su akwai da yawa daga cikinsu can shehunansu ke da kwai, ‘yan tabligh ɗin a Pakistan shehunansu ke da kwai can. Akwai wani nan da aka kalubalance shi kan cewa in suka je suna bautar shehunan, ya ce su ba su yi, amma dai wallahi sun ga akwai masu yi. Akwai masu yi, suka ce su ba su yi, amma wallahi sun ga akwai masu yi. To ya halitta ma ne ka kulli kugu tun daga nan, wai ka ji sai a ɗauko mutum daga Pakistan yana sai da ƙosai, wai ya zo nan Maraɗi wa'azi, can baya wa'azi sai nan Maraɗi, wai don ka dana mutane kai da ko hillanci baka iya ba, wai a ɗauke ka Pakistan ka je kai wa'azi. Uban wa za ka wa'azi Pakistan? Suna jan Hausa ka ne, me za ka ce musu? Su ma ba su iya larabci ba, balle ka ce in larabci ne ka je ka musu larabci. Mi kuke zuwa can Pakistan? Sai mun zo muhadara za mu ga abin da suke zuwa. Shi yasa daga sun kira ku kan wannan hayaniya ku ce a ku zo a aikata hika sami imani. Ta ya za ka bauta ma Allah baka da imani? Mai ta'alimi yake cewa eh tafaqa, ka koyi karatun fiqh, kai ilimi na addini. Yake cewa fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, ya ce malamin da ke da ilimi na addini da tsantseni, ya ce ashaddu min ash-shaytani min alf abidin, yahi tsanani ma shaytan ya batar da shi akan mutum 1000 wanda ba su da ilimi suna bauta Allah. Shi yasa kaga sai su ta kawo kisoshi na ƙarya, saboda mi? Ba su da ilimi, ba su da ilimi. Amma yanzu kai yanzu in kana sallah, shaytan in ya zo ma ya sa ma wasu wasi cikin sallah, ka san kabli za ka yi ko ba'adi, haka nan ne. To an yi ta kiran ka hayaniya, ka yi ta sorti kwana uku ka sami imani ha. Kai har kalmar shahada ilimi na gabanta da dalilin Qur'ani ne Allah ce fa'alam, ka sani annahu la ilaha illallah. A har kalmar shahada sai da Allah ce ka sani fa, sannan kuku ce za ku da'awa ba ilimi. A kaf ɗin tabligh masu kaf su ba wanda zai samu littafi daga farko zuwa ƙarshe karantar da su, duk ɗan boko ne. Ka san ita kuma shi addini dama in mutum bai yi shi tun da yarinta ba, ba kai karatun ba, in ka girma Allah bai nihe ka da ka fahimci gaskiya ba, ko za ka ga duk inda sauƙi-sauƙi yake can kake.
Za a ce ma ka tai kwana 3 za ka samu falala, za ka ji kana da lada kamar sahabban da suka yi yaƙi kaza suka yi kaza. A yi tama hayaniyan nan, za a yi tama. Sai ka ga to ai abin sauƙi, ga ma aljannan nan duk can wahalar da kai baya, bari ka zo nan ka same ta. Ai ba sai ka kana shiga za a ce ma ai yau sallar azhar kai za ka wa'azi. Wa'azi a ai shi wa'azi ba sai da ilimi ba. Sai a ce ba ai dai baka iya larabci ba ko akwai na faransai, ai ka iya yi da faransai ko akwai na Hausa, duka akwai. Saboda mi sun shirya sai sun batar da mutane. Allah subhanahu wataala ya shirya da to kun ga akwai malaman Ahlus sunna wurin, kuma duk mai yawancin mutanen da suke zuwa masallacin wancan wallahi suna zuwa ne saboda wancan Ahlus sunna. Amma ka taba jin su yi magana yan tabligh? Ba su. Kuma wallahi amana ce, sai Allah ya tambaye su. Alaikum salam.
Gaskiya ko ba magana ita ba ne, sannan kuma kullum ko da huɗuba ce, kullum za ka jin da ya falala ce yake yi.
Eh fa eh to haba malam.
Shi abin da ake so a dama ko huɗuba ce yau ka tsoratar da
To abin da ba ku sani ba, hatta wani karatun da muke yi ana na an ce a tsaye da wanga karatun da muke yi yana yi wa sati mai zawa ku ji sun ce ka ƙara musu karatu nan masallacin. Ƙwarai da gaske. A nan masallacin a ni wa sai ya tsaye da tun da ba yaron kowa ba ne. A ba dai ku dai kuna ana karanto baƙaƙin nan ana fahimta ana to wasu suna nan su kun ba fahimta ce ba su so, saboda in mutane suka fahimta za su gane ba daidai suke ba. Kai nan cikin malamanmu na Ahlus sunna wani ya fatawa kan laya ta Qur'ani ta halitta, gani gashi na kwatanta mai ya ce ya gamsu ba daidai ba ne. Ya ƙara fatawan na yi kiran shi nace alaga ta malam ka ce mun kuma yanzu ka zo ka ƙara yi. Yace mini eh wallahi ya ɗauko maganar ne bai bincika ba. Nace to ga binciken ni na yi, ga dalili ga dalili. Yace to shikenan ba matsala ba matsala. Ya hito ya ƙara fatawa sai na hito na mai raddi. Dandazo aka yi, aka je masallacin da muka yi karatun suka ce mai masallacin ko ya hana mu karatun ko a yi fitina. Kaji wai an yi magana ta ilimi fa an jawo hadisa wai su fitina, muka ce an ba an hitina ba ne ba. Hitina ai mu bata dace da mu ba. Magana da muka yi in ba daidai ba ne ku buɗe littafi ku ce wuri kaza da kuka karanta ba daidai ba ne, shikenan. Kuma da muka yi raddin muka ce da Allah in mu ne ba mu gane ba malam yayi mana bayani. Sai suka rinka yawo da hoto na nan garin duk inda suka zamana ga wani yaro mara kunya ya hito ya ce malam Rayyadin kaza. Wallahi akwai babban malami da ya tarbe ni ya ce ya zo ne ya mini nasiha. Na ce na gode, na tsaya na saurare shi kawai. Sai na ce wai yanzu malam ka saurari raddin da na yi? Ya ce gaskiya hoto aka gwada mishi, wai har da hotunan ina eleba wai aka rinka ɗaukowa wai ga wanda yake malam ke ji da Allah in ba tumakkanci ba. To wannan shine nasara kan da awai ƙwarai da gaske. Ganin ka zaka jawo baki ne ka karanta kowa ya ce daidai ne. Ai dole dole ita shi karatun Allah ji kan malam Jafar wai an yarjejeniya da shi wai ya bar ma yan bid'a raddi. Yace ko maholki yayi in ya tashi sai ya istighfari. Yace babu karatu kenan. Yace dan shi dan bid'a ko baka ambaci sunan shi ba in ka karanta sai ya ji abin da ba abin da yake sai ya ji da shi ake. To haka nan ne. Sai na ce ga raddin ka saurara ka ji. Ko da ya saurara shi sai ya ce subhanallah, ce wallahi mutanen nan suna batar da mutane. Wallahi sai da na fara mai da addu'a na ce malaminmu ne na mai fata alkhairi, kuma lafazin da na aiki da shi ko babana kai akwai wanda sun kira ni har daga ƙasashe suka ce wallahi ba su ma yi tunanin an yi amfani da lafazi irin haka ba ga mutumin da ka je ga ka gashi ya gwada ma ya yarda kuma ya zo ya sake ya ƙara yi kaje ka sake. To amma menene? Sabida mutane wallahi ku gane da yawa daga cikin mutane kawai sun koma shaksiyar mutum suke bi, ba mi annabi ya ce ba mi malam wane ya ce, wannan shi ya batar da 'yan ɗariƙa. To mu ba 'yan ɗariƙa ba ne ba. Kai yanzu ka karanto ka ce Ibn Taymiyyah, yanzu ba Aisha muka ce nan ta yi kuskure ba, to me kake tsammanin wani malami nan Maraɗi mu ƙyale shi mu ce daidai yayi? Ai ko babanmu ne ba daidai yayi ba. Wai fa malam ya mun magana wai nan masallaci nan karata aqida muke ba karatun sallah ba ne muke. Je inda muke karata aqida ka je inda ake aqida.
Na ai fiqhu muke yi. Wai an ce wai an fara tsegumi a bar karatun nan tunda ana magana kan aqida. Na magana aqida muke yi, ina aqida take? Sai dai in mun zo mu shara mu wuce. Nace to abu guda ne, babu matsala, ana iya barin karatu, amma in magana aqida ce wace ce muka yi ta ba daidai ba, in ba daidai ba ne a gwada mun mu gyara, shikenan. In kuma gaskiya muka gai za a nuna mana masallacin daman ba mu da iko da shi, to wannan mun yarda sai mu tai. Nace amma ka kamance nema na aka rinka idala in zo in yi karatu, ko ba haka nan ba? To kuma wannan karatun da kake kallo akwai dubunnan mutane wanda ba nan suke ba suna bi. Kenan kaga saboda wai wasu ba za mu tsaye da karatu ba, in an hana nan muna da masallaci sai mu koma mu ci gaba da karatu. To haka nan ne rayuwar take. Wallahi ba za ka taɓa karatu ba. Yanzu wannan abin da aka yi kan kabari ko da buɗewa za mi irin abubuwan da ke haruwa makabarta, sai kaji an ce kuma shi ma in ba daidai ba ne. To wai me amfanin karatun dan Allah? In ba a bayani dan a gyara, me amfanin shi? Yana da amfani? Wallahi bai da amfani. Kai kadi ba fa annan Muhammad sallam uwayen shi ne ke kan bata da kakannin shi, Allah ya aiko shi ya bayani. Haka nan ne. To uwayen mu sun yi uwayen shi ne, a dangin mu sun yi dangin shi ne. Kai da ya tattaro dangin shi zai musu wa'azi, da Allah ya ce wa anzal ashiratakal aqrabin ko sa Abu Lahabin da ya tattaro su ya ce wai alihaza jama'at, wai daman dan ka kai mu, Allah ya ce kai Allah wadaran ka kai annabi, Allah tsine ma kai annabi, haka ya ce ma annabi. Kai so kake wake wa'azi kowa ya beka, wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Duk iya maganarka kuma duk lokacin da kake gyara ma wani ka bata masu wane ne, ko ba haka nan ba? Amma ka san Allah na tare da gaskiya. Wa ya tarbe mu Allah hada, wa ya tarbe mu annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah sai ya ce mi tabbat yada Abi Lahab wa tab, an zagi annabi. To shi yasa in zaka da'awa ka yi tsakaninka da Allah ɗaya, kakka nemi taimakon kowa, kuma in gaskiya ta zo kakka ma kowa kara, ka gaye ta ko babanku ne. To baba ayi haƙuri a gyara tunda dai kun gane kuma ba daidai kuke ba, shikenan. Shine bayanin gaskiya ko haka annabi ya rinka ma uwayen shi, haka ya rinka ma kakannin shi. To mu addinin mu shi da aka ma wahayi wato balle mu. Wai nan wai malam maganan nan ka aqida da ake abin yana ta kawo tsegumi, nace me ya tsegumin? In ba daidai ba ne muke a gwada mun mu gyara. Nan duk in mun yi karatu ba sai mun ce inda muke kuskure ba a gwada mun mu gyara, ko ba haka nan ba ne ba? To kenan ya nuna muna daidai muna kuskure. Kai subhanallah. Akwai wani hadisi wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa da mutum ya zamna kan kabari, wanda ya je ya zamna kan garwashin wuta, ya toya kayan shi, ya toya, ya cinye namun jikin shi har ya kai ma mutanen nan ya halaka baki ɗaya. To balle ma sallah a makabarta. Shi yasa malam Albani can ya ce akwai littafin shi mi Tahzirus Sajid ko bil ittikhadil quburul masajid, tsoratar da wanda yake sujada kusan kabari ko kuma wanda suke masallaci a kusa da makabarta, duka wannan ba daidai ba ne ba. Wanda shi ma insha Allah ta'ala sai bayani ya kawo. Sai malam ya ce shi kuma wannan hadisin wanda annabi Muhammad sallam ya hana ayi sallah kusan kabari ko a zauna akan kabari. Malam ya ce wanda ya rawaito wannan hadisin shine Imamul Muslim da Abu Dawud da Ibn Khuzaima da kuma Tahziru Sajid min ittikhadil qubur masajid da kuma littafin shi Ahkamul Janaiz wa Bid'ah. Yanzu je nan makabartan mu za a shiga makabarta ka cire takalmi, wallahi sai a rinka kallon ka. Wancan koko dai mahaukaci ne, dan uwan shi ne ya mutu ya zo makabartai. Wallahi saboda mi duk malamai suka shigo da takalmin su suke shiga. Kuma annabi ya hana a shiga makabarta da takalmi in ba makabartar da ke da kwai, in ba akwai zahir rana ba, ko makabartar ba ta da kyau. A je makabarta ka ga mutum nawa ke cire takalmin. Wani ma wani da malalahiya ba a zo da takalmi ba, na ce suna can. Annabi ya hana. Annabi ya hana ce shi wallahi bai taba, dan bai taba ganin wani ya ma zo makabarta ya cire takalmin shi ba. Ka ɗauki Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah haka gani.
Yana da hali guda mai zuwa biyu na gani.
Sun cire takalmi ko, amma duk sauran sun take kayan su ko. To
Ba na yi.
A in akwai kaya ko zahin rana, makabartar da bata da kyau, sai ka sa takalminka. Haka nan ne. To yanzu da Allah, mutumin da yake sa 'yan soso, 'yan soso suna hana ka kai ga kaya ne. A kuma dai wannan makabartar tamu ko makabartar nan namu guda biyu, ai kwanan nan ma an share su. Kuma kai idanuwanka aikin mi suke yi da za ka kai ƙawarka cikin ƙaya? Kaman kullum abin da muke ce ma mutane shine, yanzu in ana raye sunnonin zai sa mutane su fahimta, zai sa ɗiyanmu da jikokinmu in sun taso su ga abin. Yanzu rishin yin namu zai batar da abin ne kwata-kwata. Sai malam ya ce anniya, niyya, sai ya saki lamba ƙasa, sai yake cewa ƙalan Nawawi fi rawdatul talibina, babban malami imamun Nawawi a cikin rawdatul talibina ya ce, mujalladi na farko shahi na 224, ya ce wa niyya, abin da ake ce ma niyya, hiya alqasd, shine nihi, ka nuhaci abu. Misali yake cewa fa yahdirul musalli fi zihnihi zata sala wa ma yajibu ta'arrud lahu min sighatiha kazahariya wal fardiyya wa ghairihima. Babban malami imamun Nawawi ya ce abin da ake ce maniya shine ka nuhata za ka yin wani abu. Yanzu misali mun tashi da karatun nan, sai na nihi in hita daga nan, minai na yi ni in hita daga masallaci, ko na yi niyya ko bin yi ba? To me ya kai ka in ka zo sallah sai ka ce Allahumma inni nawaitu salatu zuhuri arba'a raka'atin fararin farilla ma imamuwa ne? Shine a Ka'aba, in ba na manta ba, Allah mutul Usaimin cikin sharhin da ya Riyadus Salihin ko arba'un Nawawi, ya ga wani ya zo zai sallah, sai ya ce Allahumma inni nawaitu salat, ya ga adadin sallai, ya ga inda za ya yin ta, ya ga raka'o'inta, duk ya zana abubuwan cikin sallah. Sai ya ce kamance baka gaya ma Allah ba da kai da waye za ku sallai. Eh, kuma baka gaya mishi lada nawa zai baka ba. Allah da ya ce ya san abin da ke ɓoye, shi ne in ka zo sallah sai ka gaya mai za ka sallah a zuhar, kuma sallah a zuhar in ma sai ka gaya mai raka'a huɗu za ka yi. Waye ce kai raka'a huɗu? Waye ce kai hudun? Shi ya ce gai. Waye ce ma ka zo masallacin kai sallah? To sai ce ita niyya ana halarto da ita ne ga kanka. Kawai na yi niyya. Ya ce bai halitta mutum ya bayyana niyya, ko sallar farilla ko sallar nafila ko ma wace sallah ne, bai halitta mutum ya yi mi ya bayyana niyya. Kawai abin da mi zai ya ce yaqsidu hadhihi al-ulum al-qasadan muqaranan li awwal takbir, kawai zai ka halarto da niyya ne. Misali zani sallah a zahar, Sheikh islam cewa wai da zaka wai mima ya tado ka daga gidanka ka zo masallacin, baka da niyya ta ka zo in ta. Shi ne Imamun Nawawi ya ce za ka ɗaukaka hannuwanka ne tare da ƙudurtar niyyarka za ka yi sallah a zuhar, Allahu akbar, shi kenan. Allahumma inni na wata salatu subi fararin farilla, ka je na toni tarkace tarkace, ka ga addu'a Allahumma inni na wata zubihi, duk ka ga wasu addu'o'in wanda ma anzalallahu biha min sultan, ba inda zaka ganin sa a rubuce. Wannan kuma ba daidai ba ne ba. Ita niyya mahallinta shine cikin zuciya, ba inda ake bayyana niyya sai wuri guda ko ina a haji, sai wurin haji inda zaka cewa labbaik Allahu hajjatan aw umra. Amma ka zo cikin masallaci Allahumma inni nawaitu salatu kaza, addu'a yanka Allahumma inni nawaitu zibihi, Allahumma inni nawaitu ghusl janabati, Allah duka wannan ba daidai ba ne ba, babu shi a musulunci. Duk wata addu'a da zaka ji an ce Allahumma inni nawaitu ba sunna bace ba. Wa alaikum salam.
Akwai wani ƙauye na ana ce mishi Mudiya, to muka je muna tafi da ni da yara na. To aka tsaya aka yi sallah asuba, azhar, la'asar, daga an ce assalamu alaikum sai mu tashi. Shikenan sai malamin ya sha manyan kaya da tabza da komai komai. Shikenan sai kira ne bai da gida. Ya ce wani barkala masha Allah da kai da yaran kuna da sallah, me yasa baka za ka yi a yi addu'a tare da kai? Ya ce ai malam tun ne ne muka huta. Har zuwa sallar nan duka addu'a ce Kenan wai ina girman kai ne ban tsaya roƙi annabi, nace a'a. Nace annabi yayi.
Sai ya shiru daɗa.
Eh, ya ce ai a'a ba wannan ba, ai kaza kaza. Nace to ai shine matsalar.
To kaji daga ka fara annabi sai a fara ma kama kame.
Eh, eh. A irin dai addinin mu ne muke, nace a ni dama haka na zo da
In ma yaro ke za ta baka da kirki.
A
In ma yaro ke za a fara baka da kirki.
ya ɗan ƙwarai ba ka da kumiya.
Baka da kunya.
Haka.
Shi ne ƙala rawi da ake cewa abin na gaban ma Allah ya ce bari Allah ya ci uban na gaban kai mu gaya za ka. To na gaba in kan ɓata yake fa.
Bari mu hakiman gemu.
A?
Hakiman gemu. Gidan mai gari.
Subhanallah. To kun gani yawai addinin za ka zauna lahiya.
Wallahi Allah ba ta kai wani shi ba a garma da shi, ya ce a ni ina shi to ƙarshen magana. Ya ce to wallahi in yi hankali da kai na ba a garma da shi. Na ce ba wani hankali a cikin hankali nake.
Shi kenan ko.
Ko ciwon kai wannan ne.
To cewa ma yanzu mutanen gari za a rinka cewa kai wa'in shi ma anya ba wani wali ba ne. Da ka bara ka ce duk mai buƙata ya zo malam wane ya kasa yadda za yi da ni, da ka samu kuɗi.
To a ƙarshen ta ba shi ya zamna bashi da ni na kashi da a mota ta nisa.
Up.
Ni na kashi lela. Da mu da iyalin shi da ƴan uwan shi za su zo da shi.
Subhanallah.
Bayan wannan dai bai sati guda ba kawai sai ya kuma babu.
Sai
Sai ya faɗi babu lafiya cikin ikon Allah.
ka gani. To yanzu da a ce kai ma irin su ne, cewa za a aika babban shehi ne, ka yi shi ma. Dama ai abin cuwa-cuwa ce. Taqiyuddin Hilali ya kawo cikin littafin shi Sabilu Rashad, yana magana kan irin shehunan nan da cikin Alhadiyatul Hadiya. Yace su shi sai da ya kai matakin Allah a Tijaniya. Yace ya taba zuwa ya ce ma wani buzu kawai ya bashi nono. Ya ce kawai sai ya bashi nono kawai haka nan don mi ya ta mai zare-zare, ya ce shi kawai sai ne bukka shi haka da tasbi. To kasan kawai sai shi ya razana, eske ba dabba bace ta ɓace ko mine ne. Wani abu da ya faru ga wannan mutumin, ha ba sai gashi ya rugo wurin malam, ya zo da nonon kuma yana ba da haƙuri. Sai ka ga wai kayi saɓani yana gwada ma tasbi, ya tasbin mi kai da shegantaka ce ma tasbin musulunci ma ne baki ɗaya na coci ne kuka aro. Ni da nake sunna ina yi da hannuwa, kai baka ji tsoro na ba za ni jin tsoron ka, kai in mine ne. Sai malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam ya kula, annabi ya kasance yana cewa innamal a'malu binniyat, kowane aiki bai tabbata sai da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum yana samun sakamakon aikin shi da abin da yayi nawaita. Yanzu misali wannan sallar azhar ce, sai kai kai ta da niyyar sallar la'asar misali, wannan ya halitta. Yanzu misali za mu yi la'asar nan gaba ko sai wani ya zo shi zai azhar, sai liman na da niyyar la'asar, duk mu nan muna da niyyar la'asar, shi sai ya niyyar azhar sai ya bi mu sallah, kuma sallar shi ta yi. Ko ma uku ce za yi. Yanzu misali mutum zai iya zauwa zai magariba ko kuna isha'i kuma ya bi ku sallah. Wanda ba dan lokaci ya zo ba a wurin niyyar nan ne ya kamata duk mu kawo wannan maganganun.
Yanzu ma ai na zo ina lafiya, wani ya zo, na san da shi ya zo da niyyar azhar, ni ƙyale shi bi ni.
Eh, abin da ke daidai kenan.
Shi niyyar yi.
A hadisin Mu'az bin Jabal shi ya nuna haka ko, wanda sai ya yi sallar isha'i masallacin Annabi, sannan ya koma masallacin da yake limanci kuma ya musu limanci, shi yana nafila, su suna yin farilla. Babban malami Ibn Hazm shi ya kawo a cikin Al-Muhalla, mujalladi na biyu, ya tattaro duka irin wannan abubuwan. Wannan insha Allah ta'ala muna iya saurara nan saboda tambayoyi sati mai zawa, in an bari mu yi karatun sai mu tashi a niyya, in kuma ba a bari ba sai ku ji sanarwa inda za mu ci gaba da karatun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In akwai masu tambaya ko kuskure ana iya magana insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam ne tabbata akwai wata falla da na ganta a cikin TikTok.
Mm.